Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato hukumomi na ƙasar Iran daga bakin Ministre des Affaires étrangères, wato Abbas Araghchi, ya ce yau sun yi nasarar tarwatsa wani drone wanda ƙasar Amurka take yi amfani da shi wajen binciko bayanan sirri da kuma kai hari akan abin da ya shafi les cibles militaires, kamar yadda aka rubuta shi. Les forces de défense aérienne ont abattu un drone américain de type MQ-9 dans la province de Bouchehr, dans le sud de l'Iran. Les autorités iraniennes affirment que l'appareil évoluait dans une zone considérée comme sensible au moment de son interception. Wato wannan jirgin mara matuki dai jirgi ne wanda yake iya kai ya ɗauko rahoto, sannan kuma yana iya kai hari. To yankin da ya shigo yanki ne wanda hukumomin ƙasar Iran dama sun saka alert a wannan wuri. Aiko nan take suka kukubo wannan jirgin. Sannan kuma hukumomin ƙasar Amurka har yanzu ba su ce komai ba game da wannan jirgin nasu da aka kukubo. Amma ina so ku je ku duba bisa net, ku rubuta drone Reaper MK, ku je ku bincika ga nawa ne kuɗin yake. Abin zai ba ku mamaki. Wallahi ƙasar Iran ba ƙaramin banna ne take nan ga yi ma ƙasar Amurka ba, ba ma Amurka ɗaya, har ma Isra'ila da kanta. Wato ƙasashe biyu masu ƙarfi a duniya, masu makamin nukiliya a duniya, a ce ƙasa ɗaya tana nan tana ta yaƙi da su. Kai, ƙarfin Amurka da Isra'ila, wallahi wallahi ƙarya ne. Wallahi ni yau na ce ƙarya ne. Allah ubangiji ya taimaka ƙasar Iran. Ku ga mu ra'ayin ku comment section. Allah ya samu da.
La famille, Istarbo daga Germany, la famille, wannan video ku tura miki shi shi. Bidiyon shi an yi min sharing shi, na gani inda kake magana, amma sai dai désormais duka suka ce kai ba kai zagi ba. Wannan shine zai gwada cewa ni buƙata ta biya, sai in ce ma bravo, tunda kai video har kai video ba kai zagi ba. Wannan shi zai gwada mana cewa doka tana aiki. Inda da ne da baka ne zaka bidiyon ka ba, da kai ne zagai ka zage ni. In yara waɗancan da ba su a kira su yara sun yi video sun zage ni sun sha saboda suna libi, to kai ka zage ni ma. Ka gani kenan ka yadda akwai doka, kuma ka yadda kana cikin hannun maza. Yawa, ka yadda cewa akwai doka, kuma ka yadda kana cikin hannun maza. Ne in ba inda ba ka cikin hannun maza, da kahi ne na za ka zage ni kamar da je ba yawa ko tuna da bare bai ji daɗin bana ba. Saboda haka nan an tuka kana iya ka gai duk abin da za ka yi bisa kai gare ni, in dai baka zage ni ba, bai ci mini komi. Saboda kamar yadda nake magana bisa ga mutane, ka ce Habibullahi na ba ni son shi, na zage shi da. Habibullah shi da kanshi babu inda zai hito maka ya ce maka na zage iyar shi yau, na zage uban shi yau. Amma bakin ne nawa akwai hikima wajen magana. In ni gaima magana kowa akai baka ya tsaye. Duka dan TikTok inga duk wanda zan dosa in yi mai video bai ya tsaye. Kowane ne shi, in dai zan kai shi in yi mai video, wala bai ya tsaye, sai ya mai doradi. Kowane ne, ban daga maka ba, kowane ne zan sa gaba in yi magana akan shi, wallahi sai ya mai doradi. Bakin ne nau kai gare shi, babu zagi, babu cin mutunci, amma akwai hikima. Saboda haka nan ban taba zagi Habibullah, ban taba zagin uwan shi, ban taba zagin uban shi ba. Amma abin da gare ni kamar da akwai hikima gare ni, ko da muke wada magana ce zan gaya mai shi kasa tsaye, amma ban taba zagin shi ba. Kuma in na fito na yi magana duka, ba wai iyayen Habibullah ne kawai nake son a bar zagi ba, duka iyaye ne complet général, har naka ma ai ka taba zagi na, me yasa ban zage taka ba? Saboda haka nan ina contre ne duk wanda zai ɗauki uwa ya zage ta, ya ce uwa ta yi kaza, ta yi kaza, ni ina contre in shi. Amma tun da ka ga yanzu an zo mataki inda ka yi bidiyo ba kai zagi ba, ka san kwamba ta tana aiki, saboda ni na dalilin wannan kwamba. Kakanan ka yi bidiyo ba kai zagi ba, in kuma ka tadda tuba ka heni zaganni mu gani. Kana zaman ka laya, ni wala tausayi ka bani, na rantsi da Allah da annabin tausayi kake bani. Ka san tausayin da kake bani? Kana zaman ka lahiya lau, ka tashi kan rabu da wasu mutane da kake ganin a ai suna mutanen ka, wai kai an dawo ka ana ma maula, ana ba da ma a taimaka maka, har yanzu ko tarkon jaki ba a sai maka. Ya kanan kai ne can yau, kai ne can gobe, ko jakin ga dama a ce a taimaka a sai maka, har yanzu ba sai maka shi ba. A kai ko ai muku layi so 10 ko sati 2 za a yana layi bisa kai gare ku, ko da aka jima an koma ana tallaka cewa dan maula. Wa gari ya waya, wa gari ya waya. To kuma kan ne kuma dan maula kake, ka bari a kira ka dan maula. Eh mana, ka bari a kira ka dan maula. In ba dan maula ke ba, kai ka bari a kai ka a ce wai za a nema maka bara, wai kai a sai muku, a ka muku sana'a. Wace sana'a za ka muku? Wani na zai iya ma tsaye ya baka abin da baka nema kanka ba, kuma dan ka zan wani abin gaba.
Ɗurin buhu ka zo kai tsaye ka ce wani na zai ɗawa ka ga cikin social media wai shi nema maka taimako. Wai ku abin ga 'yan son banza. Ha? Yanzu a gari yawa, dibi capacity ka na da, dibi na yanzu. Est-ce que guda ne? Ba guda ne ba. Mutane ba su sauraron ka kamar da. Duk lokacin da ka saki jiki, wani ya ɗauki cewa shi zai nemo ya baka, wala ka shiga uku. Ni ban dogara da kowa ba. Duk abin da za ka gani gare ni, jini na ne, zuwa ta ce, wane ne na, wane ne, ni ne nan, ni ne a babban kaina, ni ne a ƙaramin kaina. Saboda haka nan, ka bi a hankali, ni babu ni contre ɗinka. Babu ni contre ɗinka yau, babu ni contre ɗinka gobe. Amma wa in ni magana baka iya tsaye. Mikiya, tausayi kake bani, wallahi tausayi kake bani. Kuma wannan video insha Allah shine na ƙarshe game da kai, in dai ba wani ikon Allah ba. Ka sani tana yawa video da za ka yi min shi ma ya zama to a ce wanda bai tsayi na sai na maida ma. Amma dai ka ni a tunani na bidiyo na ƙarshe ne. Sanam da kake magana, Sanam gari ta ce. Sanam gari na ne, Sanam ya sha ƙarfin inda zan taimaka ma Sanam yau misali a ce in sa baki a yi ma Sanam kaza sannan hito in hodi in ce na sa an yi ma Sanam kaza. Sanam ta yi ƙarfi haka nan wajena. Sanam ta yi ƙarfi haka nan wajena. Sanam nan na aka aihe ni, nan ne taso, nan ne girma, nan ne komi na. Saboda haka idan yau wani abu zai taso in sa baki, ban iya hito in ce na sa baki an yi ma Sanam kaza. Amma duk wani mai iya shi ma Sanam wani abu, na gan shi kuma na yi magana bisa gare shi. Amma ni gani na waje na tozarci ne in hito in ce na sa an yi ma Sanam kaza. Ni awa. Ha? Fi sabilillah. Ni awa. Ha? Saboda haka nan ko ban yi ba, ko ban yi ba misali, ko ban yi ba, gidanmu, 'yan gidanmu suna riƙe da Sanam. 'Yan gidanmu suna riƙe da Sanam. Muna da uba wanda in ya ce a yi za a yi. Saboda haka nan, ko da baka ce komi ba, zan ce albarkacin uban nan nawa a ce ubana na yasa aka yi ma Sanam kaza. Yau ubana ya ga dama sai ya kira shugaban ƙasa. Ya ce suna da matsala kaza kuma a yi, kuma yi za a yi. To, in ba kai ba uban ka yi, me bambancin ka da uban? Wani shine bambanci na da kai. Ni yanzu kahin in hito in yi magana akan Sanam in ce Sanam kaza, ubana zai hito ya ce ai kaza kuma ai. Ya ce a bar kaza a bai. Duk abin da ka ga ba a yi ba Sanam, kawai lokacin yin shi ne bai ba. Amma muna da masu yi. Désormais in baka sani ba in gaya ma. Yau ubana zai kira shugaban ƙasa direct. Kai tsaye ba tare da ya wani abun gaba. In naka bai iya, ni nawa shi na iya. Nawa shi na iya, zai kira ya ce ga matsala kuma a yi, a yi. To bambanci na da kai kenan. In dai son na akwai mu to mu riƙa yi muku alfahari, za mu ci gaba da yi muku alfahari. Saboda haka nan kama jikinka. Star Boy daga Germany. Kai haƙuri fa, kai ne ka ja. Alfaharin da na yi ma game da ubana, kai ne ka ja. Sai haƙuri. Allah dai ya sa mu dace. Star Boy daga Germany. Bam!